Barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Za ku iya ziyartar shafinmu da ke Google akan www.psnews.com.ng domin karanta labaran duniya, wasanni da kuma harkar ilimi da fasaha. 'Yan sanda sun yi ram da mijin da ya soka wa matarsa almakashi ta sheƙa har lahira. Inda rundunar 'yan sanda jihar Ogun ta yi caraf da magidancin da ya soka wa matarsa almakashi ta mutu. Maƙwabta sun dinga jin ihun matar wacce mijinta ya kulle a ɗaki yana duka sai da ya ƙi buɗewa duk da roƙon da ake masa. 'Yan sanda da kansu suka ɓalle ƙofar inda suka tarar da ita kwance cikin jini kafin a miƙa ta asibiti, kuma likita ya tabbatar da mutuwarta. Ogun: Jami'ar rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta cafke wani magidanci mai shekaru 24 a duniya mai suna Majiyabke Olamikun kan zarginsa da burma matarsa mai suna Siyon almakashi a ciki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ogun, Abimbola Oyeyemi, ta sanar da manema labarai a garin Abeokuta, babban birnin jihar, cewa wanda ake zargin mazaunin yankin Oke Ola ne da ke Ode Remo a ƙaramar hukumar Remo ta Arewa ta jihar. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Siyan ta sheƙa lahira kuma an cafke mijinta a ranar Larabar da ta gabata. Ya ce kamen ya biyo bayan wani kiran da 'yan sanda suka samu na gaggawa kan cewa wanda ake zargi ya rufe kansa da matarsa a ɗaki inda ya dinga dukanta. Shin kana da wani labari da kake so PS News ta yaɗa maka shi a duniya? Za ka iya turo mana saƙon Gmail da za mu ajiye muku shi a description akan pofox7@gmail.com. Ya ce ihun matar ne ya janyo hankalin maƙwabtansu waɗanda suka dinga ƙoƙarin wanda ake zargi ya buɗe ƙofar, amma ya ƙi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Bayan kiran gaggawa da DPO yankin Remo, CSP Olami, ya aike jami'ansa kuma sun yi gaggawa zuwa wurin inda suka ɓalle ƙofar ɗakin ma'auratan. An tarar da marigayiyar kwance cikin jini kuma an gaggauta miƙa ta asibitin jihar da ke Isara Remo inda likita ya tabbatar da mutuwarta. A take aka kama mijin tare da kulle shi yayin da aka adana gawarta a ma'adanar ajiye gawawwaki da ke asibitin domin bincikar abin da ya kashe ta. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce bisa umarni da kwamishinan 'yan sandan jihar Lanre Bankole, an mayar da wanda ake zargi sashen binciken masu kisan kai na jihar kuma za a miƙa shi gaban kotu bayan kammala bincike. Ƙarshen labarin kenan a yanzu da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana following. Idan kuma a YouTube kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.